Je makama Ibrahim. A koyi sallah.
A koyi sallah, a riƙe shi a wurin sallah.
Na'am.
A nan za a koyi sallah.
Na'am.
In an ce je ka makaranta, me ake nufin ka yi? Ka koyi karatu.
Na'am.
Je ka wurin kafinta ya koya maka aiki. Ba sai na ce maka in ya ce buga kusa ka buga ba, in ya ce ka yanka katako ka yanka. Ai duk gaba ɗaya je ka koyi aiki a wurin shi yana cikin wannan aiki.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yanzu da Allah in bar da son zuciya, wanda ya karanta wannan ayar ya fahimce ta, ya fara cewa Qur'ani bai kawo sallah ba. Wannan fa ɗaya kenan daga cikin hujjoji 1000 da muke da su a cikin Qur'ani.
Aha. Da ya ce a je makama Ibrahim a koyi sallah, ya ake yin ta?
Yanda ake yin ta shine ya faɗa maka ga ta nan a wurin. Tun da kaji ya ce ka koya a wurin, ya yadda da wurin ne, kuma ya san ya tsare ta, tunda ya ce wala tajidu sunnatina tahwila, ba za ka samu canji ba.
Na'am.
Wannan kuma ɗan saɓani saɓani da ake samu, za mu je kan shi kuma a suratu Shura. Ka gane?
Mu kare makama Ibrahim.
To ga maganar Maƙamin Ibrahim. To shi wannan Maƙamin Ibrahim ɗin, ta yadda zaka gane maganar babba ce, sai Allah bai batta a iya nan ba.
Na'am.
Da ya tashi ya koma suratu Ali Imran, sura ta 3, daidai kan aya ta 95 zuwa ta 96, sai ya ce kul sadaqa Allah, ya ce kai, Allah ya yi gaskiya. Waye ba Allah gaskiya duk duniya? Sai ya ce kai, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim baya shirka, ya daidaita ne zuwa ga ubangijinsa. Wa ma kana minal mushrikina, bai kasance daga cikin masu shirka ba.
Na'am.
Sai ya ce inna awwala baitin, lallai ka san farkon ɗaki, wudi'a linnasi, wanda aka ajiye wa mutane, lillazi bi Bakka, shine wannan da yake cikin garin Makka. Bakka yana nufin Makka, ana kiranta da Bakka, ana kiranta da Makka. Mubarakan, mai albarka ne shi wannan ɗakin da kake gani, wa hudan, kuma shiriya ne. Shi wannan ɗakin abin da aka ce shiriya ne, shi ma Alqur'ani ba a ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina ba, shiriya ne ga mutane. Shi ma ɗakin ya zama shiriya, Allah ya sa ma shi ka koyi addini a wurin. Wa hudan lil alamina, shiriya ne ga abin halitta. Sai ya ce kai, bai tsaya nan ba, sai ya ce maka fihi ayatun bayyinatun, a wurin nan akwai ayoyi bayyanannu. Sallah ba ayar Allah ba ne? Dawafi ba ayar Allah ba ne ba? Duk ga su nan a wurin kana gani, ayatun bayyinatun. Bai barka ba, sai ya ce kai, makamu Ibrahima, ga makamu Ibrahim ɗin nan can ɗin nan fa inda aka ce ka riƙe shi ka koyi sallan nan, ga ayoyi bayyanannu, to ga makamu Ibrahim nan.
Na'am.
Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shige shi ya zama amintacce. Ka ji har Allah yake ta ziga shi, yake ta yabansa, ya ce kuma ka koyi sallah a wurin. To yanzu ko iya haka Qur'ani ya tsaya, dan Allah daga wannan bai ce komai ba, wa'annan ilman na baya da duk muka magana da yake kunshe da balaga ta Alqur'ani, ga symbolism, ga allusion, ishara, wanda ishara tana nuna cewar akwai abin da ake yin ishara zuwa gare shi. Ko daga nan aka yi shiru, ballantana kuma Alƙur'ani bai tsaya nan ba, ya zubo wasu iliman masu tarin yawa, duk bayani akan sallah tun daga alwala. Wannan mun fara, za mu je za mu yi shirin ne, za mu dandake matsalar ne, mu rakkake ta, mu buɗe wa mutane ita. Daga yau kar wanda ya sake ce maka babu sallah Qur'ani, ko iya nan muka baka, ballantana ba iya nan muka tsaya ba.
Na'am.
Da bayanai suna nan za su kwararo. To wani sai ya ce to ai watakila ka ga wani ɗan bambanci, wane ya ce shi ya fahimci kaza, wane ya ce shi ya fahimci kaza. To dama ai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane zai zama wannan dole ko a rayuwar mu ta yau da gobe zai fahimci wani ɗan saɓani, amma wannan bai sa ka ce wai dan wannan ɗan saɓanin, ka gane, wai wannan abun kwata-kwata shikenan yayi condemn ya tashi aiki.
Na'am.
Shi yasa Allah ya faɗa a suratu Shura, sura ta 43, daidai kan aya ta 10, yake cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lokacin da kuka ɗan yi wani saɓani da bai taka kara ya karya akan wasu abubuwa ba, wannan hukuncin sai yana wurin Allah, domin Allah shi ya san zuciyar ɗan adam, shi ya san wanda yake yi dan shi. Ka gane? Saboda haka tabbatuwar saɓani, wane ya ɗan saɓa wani a wuri kaza, wannan baya nuna kai condemn ka ce wai to tunda an saba kaza kaza kaza. Kamar yadda in ba abin da nassi sarahatan ya zo yi magana kai a cikin Alkur'ani ba, wanda shine a cikin wannan za mu gan shi a sura ta 17, suratul Isra'i, daidai kan aya ta 110, yake cewa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna zalika sabila. Kar ka bayyana sallanka, ma'ana qira'atu salatika, wala tukhafit biha, kar kuma ya zama ka tattara ta ka ɓoye ta gaba ɗaya, wabtagi bayna zalika sabila, ka taro tsakanin haka ya zama ka samu hanya. Wannan wasu suka yi ta fassara Wani ya ce maka so ake a yi ta raɗa raɗa, ya zama lokacin da kake karatun sallah ba za ka ɗaga murya ka cika wa mutane kunne ba. In ya zama cewar iyakai kanka da 'yan mutanen da suke gurin suna jin kama, alhamdulillah. Idan wani kuma ya ce a wannan bayanin ta shine ake nufi ya zama wala tajhar bi salatika ɗin nan ana yi ne da raka'o'i na biyu na ƙarshen sallah, wala tukafit bi haka.